أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu girma, bayan sallama ta addinin Musulunci, ina ƙara roƙa mana Ubangiji Ta'ala ya karɓa mana dukkanin ayyukanmu. Mun gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya ƙaddara haɗuwarmu a yau ma kamar yadda muka haɗu a lokuta da suka gabata. A haɗuwarmu ta farko, bayan da muka tunatar da junanmu ko muka yi ma junanmu albishir da shigowar wannan wata mai albarka na Ramadan, a cikin maganganunmu mun kawo hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yake cewa: "Man lam yada qawla zuri wal amalu bih, falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amuhu wa sharabuhu." Wanda duk bai bar yasasshen zance ba, bai bar aiki da yasasshen zance ba, Allah ba shi da buƙatar barin cin abincinsa ko shan abin shansa. Don haka, mutum lokacin da yake azumi, sanannen abu ne sai dukkanin gabansa sun yi azumi tare da shi. Ya rintsa idonsa ga barin kallon abin da bai dace ya kalla ba, ya toshe kunnensa ga barin jin abin da bai dace ya ji da shi ba, ya kame harshensa ga barin furta abin da bai dace ya furta da shi ba. Saboda shi harshe wata gaɓa ce da Ubangiji Ta'ala ya bai wa ɗan adam mai girman gaske, wadda mutum zai iya amfani da ita wajen alkhairi, zai kuma iya amfani da ita wajen kishiyar alkhairi. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: "Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid." Ɗan adam ba zai furta wata kalma ba, face Raqibu Atid suna nan, za su ɗauki kalmomin da ya faɗa, kuma za a yi masa hisabi akan dukkanin abin da ya faɗa. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi wanda yake hadisi ne na Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut." Wanda ya yi imani da Allah, ya yi imani da ranar ƙarshe, ya faɗi alkhairi ko ya shiru. Hakanan Imamul Bukhari ya sake fitar da wani hadisin, shi ma hadisi ne na Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Abi Huraira yake cewa: "Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu: innal abda la yatakallamu bi kalima ma yatabayyanu fiha yazillu biha fi nari ab'ada mimma bainal mashriq." Yace lallai bawa haƙiƙa yakan yi furta wata kalma, abin da ke bayyana a cikin kalmar da ya faɗa zai iya tunkuɗa shi a cikin wutar jahannama sama da tazarar tsakanin gabas da yamma. Ibn Hibban ya fitar da hadisi da Ahmad shi ma a cikin Musnad nasa, ya ce: "Ƙama rajulun faƙala: ya Rasulallah, ayyul Islami afdalu? Ƙala: an yaslama al-muslimuna min lisanika wa yadik." Wannan mutum ya tashi a wannan hadisi wanda Ibn Hibban da Ahmad suka fitar da shi, yake cewa: ya ma'aikin Allah, wane musulunci ne ya fi? Ma'ana, a cikin al'ummar musulmi, wane riƙo ne mutum zai yi da musulunci ya zama mafifici? Ya ce an musulmi ko Ko musulmi su samu kuɓuta daga harshenka da kuma hannunka. Kamar yadda a wata ruwayar ya ce, al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmin ƙwarai, nagartaccen musulmi shine wanda ‘yan uwansa musulmi suka samu kuɓuta daga harshensa, suka samu kuɓuta daga hannunsa. Baya amfani da harshensa wajen zagin su, baya amfani da harshensa wajen yi masu annamimanci, baya amfani da harshensa wajen giba, baya amfani da harshensa wajen ƙage ya ƙirƙiri abin da ba a yi ba, babu shi, ba a ji ko aka gani ba, amma ya ƙirƙira ya jingina wa ‘yan uwansa musulmi. Baya yin haka shi musulmin ƙwarai, yana kiyayewa, yana samun kamewa ‘yan uwansa musulmi su kuɓuta daga harshensa da kuma hannunsa, kamar yadda ya zo a cikin shi wannan hadisi wanda Ahmad da Ibn Hibban suka fitar da shi. Hakanan ya zo a cikin Sunan na Abi Dawuda, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ka kame harshenka sai dai idan alkhairi ne za ka faɗa. Ma'anar hadisin, fa kuffa lisanak illa min khairin, ka kame harshenka sai dai idan alkhairi ne za ka faɗa. Za ka yi umarni da kyakkyawa, za ka hana mummuna, za ka yi nasiha, za ka yi wa'azi, za ka yi sulhu tsakanin mutane da suke da saɓani a tsakaninsu, da abin da ya kama da haka. Lallai ka kame harshenka sai idan alkhairi ne za ka faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi da yake ambata cewa, hadisin da Imam Bukhari ya fitar da shi, yake ambata cewa kowace gaba daga cikin gabbai akwai zinarta. Ya ce zinar ido kallo, ya ce zinar hannu taɓawa, zinar ƙafa zuwa, sai ya ce wa inna ko wa zinar lisan mantak ko mantik, zinar harshe furici. Kenan harshe ya furta to shine babban laifinsa, a nan zai jawo matsala. Hakanan Sahal ɗan Sa'ad, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce a wani hadithi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, man yadmanu li ma baina lihiyaihi wa ma baina rijlaihi adman lahu aljanna. A wannan hadisi Annabi alaihi salatu wasalam yana cewa wa zai lamunce mini a tsakanin lihiyaihi, ma'ana tsakanin haɓarsa ko harshensa da wannan da kuma tsakanin ƙafahuwansa, ni kuma in yi masa lamanin gidan aljanna. Wannan hadisin yana ishara zuwa ga mutumin da zai ƙoƙari ya kare harshensa, ya yi ƙoƙari ya kare cikinsa kada ya saka abin da yake ba halali ba, ya yi ƙoƙari ya kare farajinsa kada ya aikata abin da bai dace ba. In ya kiyaye waɗannan abubuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi alkawari shi kuma ya yi masa lamuni da gidan aljanna. Don haka ya uwa masu girma, waɗannan hadisai duk suna nuna mahimmancin kame harshe da kiyaye harshe, kamar yadda waccan ayar ta ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. To mai hankali cikin mutane shine zai kula da kalmomi da zai faɗa da maganganun da zai faɗa, kada ya faɗi abin da zai jawo masa fushin Ubangiji mai girma da buwaya. Ya yi ƙoƙari duk abin da zai faɗa ya zama alkhairi ne. Kamar yadda muka ce a haɗuwarmu ta farko, musamman lokacin da ake cikin azumi, to lallai mutum ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya kare harshensa, ba ko a cikin azumi ba, ko kafin azumi, ka san duk kalmar da ka faɗa za a yi maka hisabi a kanta. Yanzu mutane sun ɗauki wata ɗabi'a ko wata al'ada ta duk inda aka zauna a ce wane ya yi kaza, a ce wane ya yi kaza, a ce wane ya yi kaza. To je ka wanan nan da kake ta faɗa ya yi kaza, duk inda ka zauna ka zage shi ka ci mutuncinsa, ƙaddara ya yi maka. Idan ya yi maka, kana neman sakamako gurin Allah. To amma sai ya zanto kai Ka je kana yau ka je can ka ɓata shi, yau ka je can kai maganarsa, yau ka je can kai maganarsa, har sai abin ya zama irin abin da Bahaushe kan ce ciko ya biyo gyartai. Wato yanzu ba kai kake neman haƙƙi a wajensa ba, shi ke neman haƙƙi a wajenka. Annabi sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi wanda ma'anarsa shine yake cewa, ko kun san wane ne muflis? Suka ce al-muflis fina malla dinara lahu wala dirham. Muflis a cikinmu wanda ba shi da dinari ba shi da dirhami. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce a'a, wanda yake muflisi shine wanda zai zo ranar tashin alkiyama ya zo da sadaka, ya zo da azumi, ya zo da kaza, ya zo da kaza daga ayyuka na alkhairi. To amma ya zagi wancan, ya yi wa wancan ƙazafi, ya ci mutuncin wancan. Sai a zo a kira waɗanda ya zazzage su nan, ya ci mutuncin su nan, ya yi musu ƙazafin nan, ya yi musu kaza, ya yi musu kaza, sai a zo da su a ba su haƙƙoƙinsa. Gashi da tarin lada, sai a riƙa ɗiba a ladarsa ana ba su, ana ɗiba a ladarsa ana ba su. Idan ladarsa ta ƙare, ga kuma ragowar masu bin sa bashi, sai a riƙa ɗebowa a zunubansu ana jibga masa, a ɗebo a zunubansu a jibga masa. Daga nan dama ba shi da sauran aikin lada sai zunubi, bayan nasa kuma ga na wasu an ƙara masa, sai a tattara shi sai a jefa shi wutar jahannama. To don Allah, mai hankali cikin mutane shine wanda zai yi wa kansa ƙiyamar laili, kamar yadda Hausawa kan ce, ya kame harshensa in zai magana ya faɗi alkhairi, don umarni ne na Annabi alaihi salatu wasalam, kamar yadda hadisin can ya gabata, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Hadisi ne da Imam Bukhari ya fitar da shi. Wanda ya yi imani da Allah, ya yi imani da ranar ƙarshe, ya yi imani da ranar lahira, to ya faɗi alkhairi ko kuma ya shiru. Wani bawan Allah cikin masu hikima yana cewa idan wanda yake yawan zance ya cancanci a bashi lambar yabo ta azurfa, to mai kawaici ya cancanci a bashi zinari. Mai yawan zance ya cancanci a bashi azurfa, to mai kawaici shi zinari ya cancanta. Saboda haka ba ko shakka mu daina ɗauka cewa abubuwan nan da muke faɗa babu hisabi a kansu. Lallai akwai hisabi a kansu. Don haka mu kare harasanmu, mu yi ƙoƙari abin da duk za mu faɗa ya zama mun faɗi alkhairi. Kuma sannan muna azumi, mu kiyaye azuminmu, mu kiyaye mutuncin azuminmu, don kada ya zanto mun wayi gari muna tunanin mun yi azumi, a ranar tashin alkiyama za a kira masu azumi a shigar da su gidan aljanna ta ɗaya ɗayar ƙofar nan da aka tanada don masu azumi, ƙofar da Annabi alaihi salatu wasalam ya kira sunanta Arrayyan, wanda masu azumi ne kaɗai za su shiga aljanna ta nan. In sun shiga za a kulle ta kuma babu wani da zai shiga. To kada mutum ya yi tunanin yana cikin masu azumi, sai an kira masu azumi ya zo, sai ya zanto mala'iku suna sikirinin, ana fitarwa, ana fitarwa, sai a fitar da shi. Kai fa ya ce ina cikin masu azumi, kuma masu azumi aka kira, a ce a ai baka zama cikin masu azumi ba, dan baka kiyaye azumanka da zagin mutane ba, baka kiyaye azumanka da cin mutuncin mutane ba, baka kiyaye azumanka da yi wa mutane ƙazafi ba, baka kiyaye azumanka da yawan zantuttukan da basu dace ba. Don haka sai a fitar da shi a ce shi baya ciki. Allah ka kiyashe mu. Don haka mai hankali ba zai yadda ya samu kansa cikin wannan ba. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kuɓutar da mu. Allah ka shirya da al'umma. Ya ƴan uwa masu girma, abin da nake faɗa ɗin nan kusan sanannen abu ne a yanzu, musamman daga lokacin da aka samu wannan jarabawa ta wannan annoba. Wato sai mutane hatta da ɗaliban ilimi, babban abin takaici, sai suka zama kamar ba su taɓa karatu ba. Sai ka samu ɗalibin ilimi ya zauna cikin waɗanda su ba sa da harka ta ilimi ko kaɗan, a haɗa da shi a zagi shugaba, a haɗa da shi a zagi malami, a haɗa da shi a zagi attajiri, a haɗa da shi a zagi kowa wanda aka ga dama za a zage shi, za a ci mutuncinsa, ba tare da wani cikin mutanen ya tsinkayi abin da suke yi bai dace ba, ya nuna musu, ya ‘yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu kame harasanmu don za a yi mana hisabi ba. Don haka giba ta zama wani abu, wata halawa mai zaƙin tsotsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, a tadruna mal giba? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala zikruka akhaka bima yakrah. Yace kun san ko menene giba? Abinda ake cewa giba da Hausa, Shine yi da mutum. Shine sai suka ce Allah da manzansa shi su suka sani. Sai ya ce shine ka ambaci ɗan uwanka da abin da yake ƙi ko abin da ba zai so ba. Sai mai magana ya magana ya ce, ya Rasulallah, afara'aita in kana fi akhi ma aqul? Ya ce, ya ma'aikin Allah, to me kake gani in abin da na faɗa ɗin halinsa ne? Sai ce, fa in kana fihi ma taqul faqad igtaftahu. In abin da ka faɗa halinsa ne, to kayi gibarsa. Wa in lam yakun fihi ma taqul faqad bahattahu. In kuma abin da ka faɗa ba halinsa ba ne, kayi masa buhtan, ma'ana kayi masa ƙire, ka jingina masa ƙire alhali bai ji ko ya gani ba. Kowane ɗaya cikin guda biyun babu kuɓuta, gibar ba kuɓuta, sai Allah ya saka masa. Duk lokacin da kai gibar wani mutum, ya zama kana da littafinka da takardarka da biro kana rubutawa, yau na yi gibar wane, na yi gibar wane, don san da kai nadama sai ka je ka nemi tuba da yafiyar wanan nan da wani, ka nemi su yafe maka. Sannan in ka ce astaghfirullah, shi kuma Allah ya yafe maka. Amma matuƙar baka nemi yafiyarsu ba, Allah Maɗaukakin sarki zai sakanta musu ranar tashin alkiyama, don Allah baya yafe haƙƙin wani akan wani. Don haka mu kiyaye ‘yan uwa, mu kula da ibadojinmu, mu kula da harasanmu, mu kula da abin da muke yi. Kar mu ɗauka cewa babu hisabi kan duk abin da muka aikata. Allah Maɗaukakin sarki zai mana hisabi kan duk abin da muka aikata. Dan ya ce, faman ya'mal misqala dharratin khairan yara wa man ya'mal misqala dharratin sharran yara. Wanda ya aikata alkhairi daidai da ƙwayar zarra zai ga kayansa, haka wanda ya aikata sharri daidai da ƙwayar zarra zai ga kayansa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. In kun kyautata dan kanku, in kun munana ma shi ma kuma dan kanku. Don haka idan mutum yayi mai kyau, kansa yayi wa, in yayi mummuna, kansa yayi wa. Kuma kar ka ɗauka a lokacin da kake gibar wane, ko kake zagin wane, ko kake wa wane ƙire, ko kake ƙulla masa sharri, kar ka ɗauka ka rage masa ƙima da daraja. A'a, bal abin da ma kake yi, Allah Maɗaukakin sarki zai ƙara ɗaga darajarsa, zai ƙara girmama shi, zai ƙara mutunta shi. Saboda haka kai kuma kullum sai dai ka gan shi cewa kana neman ka tauye darajarsa, Allah bai tauye darajarsa ba. Don haka ya ‘yan uwa, wallahi nasiha ce, wallahi nasiha ce, mu yi ƙoƙari mu kare harasanmu, mu yi ƙoƙari mu kare harasanmu, kar su jawo mana ranar tashin alkiyama ya zanto sun afkar da mu cikin halaka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riƙe harshensa mai daraja, ya ce wa Mu'azu ɗan Jabal, kuffa alaika haza, ka kiyaye wannan gabarinka. Ya ce, ya Rasulallah, wa inna la mu'akhazuna bima natakallamu bihi. Ya ma'aikin Allah, ashe za a kama mu da abin da muke magana da shi? Ce, sakulat ka ummuk, mahaifiyarka ta yi wabin haihuwa. Fa hal yakubbu an-nas ala wujuhihim aw ala manakhirihim fi nari jahannam illa hasaidi alsinatihim. Shin akwai abin da ke kifar da mutane kan fuskokinsu ko kan karan hancinsu a wutar jahannama? Ai galiban abin da harasansu ne suke girban musu. Kenan harshe zai iya kai mutum kai tsaye wutar jahannama in dai mutum bai kame shi ba, in dai mutum bai riƙe shi ba. Ubangiji ta'ala da ya halicci ɗan adam, ya halicci gaban ɗan adam, kai ka duba ka gani, kana da shi, ka zauna a ɗakinka, ka kama harshenka ka ji akwai ƙashi a cikinsa? Ba yi masa ƙashi ba, tsoka ce tsintsa. Sannan kuma kowace gaba a jikin ɗan adam wadda tafi saurin mutum ya motsa ta yadda ya ga dama, daga ido sai harshe. To don haka harshen nan ka yi ƙoƙari ka riƙe shi, kar ka faɗa da shi sai alkhairi, kar ka furta da shi sai alkhairi. Alkhairin nan ya zama ambatan Allah Maɗaukakin sarki ne, tasbihi za kai, istighfari za kai, hailala za ka yi, hauƙala za ka yi, duk ya zama abin da za ka faɗa alkhairi ne, ba kishiya alkhairi ba. Don haka sai harshen ka ya zanto ya girban maka alkhairi. Amma idan ka sake shi, ka zagi wancan, kai wa wancan ƙazafi, ka ci mutuncin wancan, to akwai yiwuwar in ba rahamar Allah ba, harshen ka ya kifar da fuskar ka a wutar jahannama. Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu. Don haka ‘yan uwa, a wannan haɗuwa mai albarka, na so in ja hankalinmu akan mu kiyaye azuminmu. Lallai sai mun kiyaye azuminmu da barin furta abin da bai dace ba, da barin hirarraki da ba su kamata ba, musamman wannan lokaci wanda an kulle mutane a gidaddajinsu cewa ba inda za a je. To ka saura a gidanka, ka yi tasbihi, ka yi istighfari, ka yi hailala, ka yi hauƙala, ka karanta Alƙur'ani, ka zauna Ka yi gumma kana azumin nan, zaman ka yi gumma ibada ne, ko ka kwanta ka yi bacci, shi ma baccinka zai iya zama ibada. Don haka muke roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta mu da kare harasanmu. Duk abin da za mu faɗa da harasanmu ya zama alkhairi ne. Allah ya karɓi dukkanin ayyukanmu, ya gafarta mana kurakuranmu. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka mu daga cikin bayinsa waɗanda yake ‘yantawa a wannan wata mai albarka na Ramadan. Ubangiji Ta'ala ya biya mana dukkanin bukatocinmu, ya yaye mana dukkanin musibu, daga ciki har da wannan annoba. Ya Allah, ka yaye mana ita a garuruwanmu da sauran garuruwa ga baki ɗaya. Allah ka yaye mana wannan annoba, ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Marasa lafiya a gida ko asibiti, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka ƙara musu lafiya. Allah ka taimaki musulunci da musulmi, ka ƙasƙantar da kafirci da kafirai. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.